Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 11. Miƙewa ta yi kamar wacce aka tsikara ta fita daga ɗakin da sauri. Anti Laila ta yi ajiyar zuciya kafin daga bisani ta ce, "Gaskiya yaya, da an ba mu shawara wallahi ba za a yi wannan auren ba. Haba, wannan cin amanar da me ya kama? To ya na iya, ya ɗaɗɗaure ni da kalaman da ba zan iya cewa a'a ba. Amma ni kaina ban so hakan ba. Kuma dai me mai afkuwa ta riga da ta afku. Sannan wani baya auren matar wani. Mu ɗauki hakan a matsayin muƙaddari daga Allah." Tana zuwa ta samu Zahara da wasu daga ƙawayensu. "Ina Halima?" "Ta shiga wanka." Zahara ta bata amsa daidai lokacin da ta fito daga wanka. Tana goge jikinta da tawul. Mama ta finciko ta tana kai mata duka ta ko'ina, irin dukan nan na huce haushi. Ihu ta sa tana faɗin, "Wayyo Hajiya, me na yi miki ne? Kin cuce mu Halima, kin cuci kanki. Ki rasa wacce za ki ci ma amana sai ƙawarki, wacce ta zama tamkar 'yar uwarki, tur da halinki." Zuwa ta yi ta janye ta da ƙyar tana faɗin, "Ba laifinta ba ne, ko me ya faru kuskure na ne ba nata ba ne, don Allah ki daina dukanta." Ta ƙarasa maganar tana kuka. "Wai me ya faru ne? Ban san akan me kuke maga." Marin da ta mata ne ya sa ta haɗiye sauran zancen ba tare da ta shirya wa hakan ba. "Har kina da bakin magana ko? Shikenan an ɗaura aurenki da Hafiz. Ki je ki tsinci abin da za ki tsinta a auren nashi. Kuma wallahi tun da har kuka ci amana daga ke har shi sai kun yi." Saurin rufe mata baki Zahara tai tana kuka, "Don Allah karki mata baki. Wallahi ko me ya faru kuskure na ne ba nasu ba." Gaba ɗaya ta shiga ruɗani, ji take kamar a mafarki, wai an ɗaura aurenta da Hafiz, wannan wanne irin mummunan mafarki ne take. Cire hannunta ta daga bakinta tana faɗin, "Za ki janye min daga gabana ko sai na haɗa harke?" Idonta ya kai kan wani maburki ta ɗauko ta yi kan Halima. Zahra ta yi saurin rungume Halima aka same ta a goshi. Idonta ya riga ya rufe, ta haɗa su su biyun tana duka. Da ƙyar Anti Laila ta janye ta daga ɗakin tana bata baki. Kowa ya zuba musu idanu, tambayoyi fal a zukatan jama'ar da ke gida. "Zahra, ki fitar da ni duhu, me ya faru? Menene na kuka tunda burinki ya cika, kin samu muradin zuciyarki? Ba dai auren cin amana ba, ki je ki gani idan za ki ci riba." Anti Laila da take tsaye daga ƙofa ta faɗa tana hararar ta kamar idan ta za su zazzage. Tashi ta kalli Zahra, ta kalli Anti Laila, duk sun sake jefa ta a ruɗani. "Na sani kina soyayya da yaya Hafiz, duk da kina ƙoƙarin ɓoye min. Wannan ya sa na faɗa su Daddy suka kuma amince. Yau an ɗaura aurenki da yaya Hafiz." Durƙushewa ta yi a wajen kanta ƙasa, ta kasa ɗago kai ta kalli Zahra. Wasu hawaye masu zafi ne suke bin fuskarta, ta kasa tantance nan da take ji tsakanin kunya, baƙin ciki, abin da ta sani kawai ba ta jin farin ciki ko kaɗan a tare da ita. Aka shiga kallon kallo tsakanin mutanen da suke cikin ɗakin nan fa magana ta tashi ana magana kuskus. Rungume ta Zahara ta yi tana faɗin, "Kar ki damu, wallahi har cikin raina ban ɗauki hakan komai ba. Wani baya auren matar wani, daman can ba ni ce matar shi ba. Faruwar hakan ba zai sauya komai daga alaƙar mu ba." Ta kasa cewa komai kamar yadda ta kasa ɗago kanta bare ta iya kallon idanun Zahra. "Allah ya kyauta, ni kam zan tafi," cewar ɗaya daga cikin ƙawayensu. "Haba dai tun yanzu? To ai an riga da an ɗaura, kuma an jima kaɗan za a tafi kai amarya. Gwara mu tafi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya musanya miki da wanda ya fi shi." Ta sa kai ta fita, murmushi mai haɗe da kuka kawai Zahra tai, haka sauran duk suka watse don gulma na cinsu. "Anwar, na shiga ruɗani, so nake na ji yadda aka yi har wannan sauyin ya faru. Amma ka ga Daddy ya ma yi tafiyar shi, sam ya ƙi bani fuskar yi masa tambaya." "To kai me abin damuwa? Bayan ka gode wa Ubangiji da ya cika maka burinka, ka samu muradinka." Ya yi maganar fuskar shi babu annuri. Domin har cikin ranshi yake jin ciwon wannan sauyi, yana jajantawa abokin shi rasa mata kamar Zahra. Shiga mota yayi yana faɗin, "Ni zan tafi Kano.
Ana ta kira na asibiti. Kamar ya za ka tafi? Yau ɗaya ba za ka iya ɗaukan hutu ba? Ina ce yanzu za mu je mu ɗauki amarya. Cewar Mansur. Ƙyale shi ya fi ruwa gudu, kada Allah ya sa ya tsaya. Ya yi maganar a fusace tare da barin wajen. Mansur ya kalli Anwar da ya shiga mota yana faɗin, ko me ya faru ne? Gaba ɗaya kun sauya, gaba ɗaya kun sa mu a ruɗani. An sauya amarya, gashi ku kuma kuna faɗa, me ya faru? Ba faɗa ba ne, kawai uzuri ne. Sauyin amarya kuma ka tambaye shi. Ya rufe murfin motar da ƙarfi tare da jan motar a guje ya bar unguwa. Dole akwai abin da yake faruwa. Sai dai kun fi kusa. Wayar ce ta yi ringin, ya duba Abba ne, ya ɗaga kiran cikin ladabi kamar yana kusa da shi. Barka da wuni. Yauwa Hafiz, kana ina ne? Muna masauki. Ya kamata motocin ɗaukan amarya su zo a tafi. Yamma na yi, ga kuma hanyoyin ba su da kyau. Sannan ina son ganin ka kafin ku tafi. Jiki a sanye ya ce, to Abba. Ya tsinke kiran. Mansur, ina su Kasim? Don Allah su fito, ana jiran motoci. Ok, bari na kira su. Sai mu tafi, dama duk sun shirya. Ya faɗa tare da barin wajen, ya nufi motar shi da ke ajiye wajen ajiye motoci a cikin hotel ɗin. Hafiz, ka saki jikinka, ni ban ɗauki wannan lamarin komai ba, face abin da Allah ya riga ya tsara. Mun so a yi wannan haɗin domin zumunci ya ƙara ƙarfafa, sai dai muna namu Allah na nashi, kuma na Allah shine gaskiya. Fatan mu Allah ya sa hakan ya zama alkhairi ya kuma ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Ina mai neman gafarar ku Abba. Ban faɗa wa Zahra ba na son ta ba, duk da na san na yi kuskure da har na biye wa zuciyata na so aminiyarta ba tare da na yi la'akari da alaƙarsu ba. Ya isa hakan, kar kuma wannan ya dame ka, kamar da yadda na faɗa maka tun a farko Zahra bata ce ba ka son ta ba. Kawai dai ta fahimci Halima ita ce zaɓinka, don haka wannan hukuncin da aka yi shine daidai. Da zuwa aura maka abin da ba zaɓinka ba, matsala ta zo ta biyo bayan zumuncin da muke ƙoƙarin ƙarfafawa ya zo ya lalace. Kaga kenan an ɓata goma biyar bata gyaru ba. Shiru yayi ya kasa cewa komai, wata irin kunyar dattijo yake ji a ce ya yi abin da har suka gane baya son ‘yarsa. Wannan lamarin da kunya, mai zai ce da shi? Maganar Abba ya tsinka yana faɗin, na kira mahaifin Halima, na faɗa masa za ka zo ku gaisa, don haka ka je ka gaishe su, don ku san juna kafin ku tafi. Allah ya yi muku albarka, ya yi wa rayuwar aurenku albarka. Amin, na gode, Allah ya ƙara lafiya. Ya yi maganar kansa a ƙasa. Ki daina kukan nan haka, na faɗa miki ban ɗauki wannan a matsayin komai ba, da ni da ke duk abu ɗaya ne, don haka ki daina kuka ko damuwa. Fata na Allah ya ba ku zaman lafiya. Kuma ki kula min da yayana sosai. Shekara mai zuwa ki ba mu baby ko babies. Ta yi maganar tana dariya, rungume ta tai tana kuka. Ban san da wace kalma zan nemi yafiyarki ba. Hakika na tafka babban kuskure da har na bari zuciya ta kai ni ga cin amanar amintarmu. Wal ta rufe mata baki tana faɗin, ba kuskurenki ba ne, nawa ne. Kuma mu manta da komai, mu ɗauki hakan a matsayin ƙaddara kuma mai kyau. A'a Zahara, kuskuren ba na kowa ba ne, nawa ne. Ni ai cewa kika yi na gwada shi. Me yasa na bari har son shi yayi tasiri a zuciyata ba tare da na duba wace ce ke a wajena ba? Ni ba inda zan tafi, dole ne a warware wannan auren, ba na son shi. Miƙewa tai tana faɗin, ki daina faɗin wannan maganar in har ba so kike raina ya ɓaci ba. Ki tashi ki shirya, yanzu za a zo ɗaukan ki. Ina miki fatan alkhairi a rayuwar aurenki. Tana gama faɗa ta bar ɗakin da sauri saboda kukan da take ƙoƙarin dannewa da yake shirin fin ƙarfinta. Kifa kanta tai a cikin katifa tana kuka har da shashsheka. Anya bakin duniya kaɗai ba zai bar ta da wannan cin amanar da ta aikata wa aminiyarta ba? Wai da kike ta faɗa? Wai da kike ta faɗa da cewa dole sai an warware wannan auren. Shin kina so ne ki ja da ikon Allah? Ko mun isa mu sauya wa kanmu ƙaddararmu ne? Haba don Allah, ki sanya wa zuciyarki salama. Mu bi auren nan da addu'a ta alkhairi tunda an riga da an ɗaura. Ba wai na kasa karɓar ƙaddara ba ne, amma da wanne idanu zan kalli Zahara da kuma iyayenta? Wallahi da kunya, yau fita wannan na tabbata sai ta gagare ni cikin unguwan nan.
Tsegumi da ƙananun maganganu kuma sai wanda aka manta. Sai ki ji biki ji ba, ki kuma gani biki gani ba. Dama su mutane ai ba a iya musu. Ko warware auren aka yi ba wai tsira za ki yi ba. Don haka ki daina ma kawo wannan a ranki. Komai na da lokaci. Duk wani abu da za a faɗa kamar gobe ne ya wuce, kamar ba a yi ba. Gyara zamanta tai tana face majina da haɓar zaninta. Amma dai ai ba yau za a tafi ba ko? Haka na faɗa wa Alhaji a bari sai mun shirya tunda ya zo babu shiri. Ya ce a'a, ba abin da za a sauya, da Zahara da Halima duk ɗaya suke a wajensu. Don haka za ta zaune kayan Zahara yau za a kai ta. Kuma sai ka amince? Sannan su kuma 'yan uwa da san da maganar ba fa, ko za a kai ta ne babu danginta. To zan ce a'a ne? Kin san yadda muke da shi? Babu abin da zai ce na ce a'a. Komai yayi ya isa da ita ne. Maganar 'yan uwa kuma dama wasu daga cikin 'yan uwanki har nawa ai sun zo bikin. Kin ga ta kwana gidan sauƙi sai su tafi, tunda da yawa daga cikinsu sun zo da niyyar zuwa har Kano. Tana gyaɗa kai cike da takaici ta ce, Allah sarki, suna ta ba mu kunyar mu, an musu laifi amma kamar ba a musu komai ba. Sai saka mana da alkhairi suke a kan tsiyar da 'yarmu ta yi musu. Ki bar wannan maganar, ki zo mu je soro ku gaisa da shi. Shiwa, angon mana, ya zo gaishe mu ne. Tana gyaɗa kai ta ce, ni ba inda zan tafi. Bai wani ja ba ya fita daga ɗakin don ya fahimci har yanzu tana kan dokin zuciya. Ya samu yana zaune a kan tabarmar da ya bar shi, ya zauna inda ya tashi yana faɗin. Tana tare da jama'a, daga baya kwa gaisa. To baba na gode, a ƙara ba ta haƙuri, ba komai, Allah ya sanya alkhairi. Sannan ina ƙara tuna maka, lallai ka bai wa iyayenka haƙuri ka kuma auri zaɓinsu. Matuƙar kana so ka ga haske a rayuwarka, to ka zama mai biyayya ga mahaifa. Har cikin ran shi yake jin son dattijan, wannan ne karo na farko da ya gan shi, amma ya fahimci yana da kyakkyawan hali. Sai dai yana jinjina yadda zai iya zama da mace biyu kuma aminai. Sai dai tabbas gaskiya ya faɗa mishi domin Allah kaɗai ya san irin fushin da daɗi yake yi da shi. Jiki a sanye ya masa sallama. Lokacin da aka zo tafiya da amarya, ta buga kai da ƙasa babu inda za ta tafi. Hajiya ta zo ta finciko ta daga jikin yayar babanta ta wanka mata mari. Uban wa kike faɗawa ba za ki je ba? Ba kya so. Ba kya so ne kika yadda da shi har ku ci amana? Maman Zahra ta zo ta ƙwace Halima daga hannunta tana faɗin. Haba Hajiya, me yayi zafi? Don Allah ki sanya wa zuciyarki ruwan sanyi. Wallahi daga mu har Zahra duk ba mu ɗauka da zafi ba. Don haka ki yi mata addu'a, ki yi mata nasiha irin ta uwa domin ta samu ta shiga ɗakin aurenta cikin albarkar iyaye. Haka ta yi ta mata nasiha har sai da jikinta ya sanyi. Aka fita aka bar su daga ita sai Halima. Ta je jikinta ta kwanta tana kuka, ki yi haƙuri, tabbas na aikata babban kuskure, amma wallahi ƙaddara ce, ban aikata hakan don son rai ba, kuma wallahi na yi ta ƙoƙarin mu rabu shine ya nace mini, don Allah ki gafarce ni. Shiru ta yi bata iya cewa da ita komai ba, mama ta zo tana faɗin. Taso mu je, yana ta kaddare ya mana. Haka mama ta ja ta tana kallon Hajiya da idanunta da suka kumbura, magana take so ta mata, amma ko kallonta ta ƙi ta yi. Bayan fitar su Hajiya ta yi ajiyar zuciya har cikin ranta ba ta son wannan auren. Amma ya ta iya da abin da ya fi ƙarfinta. Bayan ta yi mata addu'a da fatan samun zaman lafiya a gidan aurenta. Motar amarya mama da yayar mahaifiyarta ne a ciki. Ina son magana da Zahra, ta yi maganar cikin shashshekar muryar da ta ci kuka. Ki yi haƙuri da kowace magana ce. Idan mun isa kika samu nutsuwa sai ku yi waya da ita. Babanku sai faɗa yake yi akan mu fito saboda yanayin rashin kyan hanya. Ba tare za mu tafi ba? Eh, za ta zauna tare da 'yan biyu, kar a bar gida ba kowa. Amma ki kwantar da hankalinki, za ta zo daga baya. Kifa kanta ta yi akan cinyoyinta tana ci gaba da kuka. Me yasa rayuwa ta juya mata haka ne? Yau ita ce za ta yi aure kuma da wanda da zai auri aminiyarta. Dare ya raba gidan ya yi tsit, tamkar ba a yi taro ba, sai ita kaɗai zaune a tsakiyar katifa. 'Yan biyu suna gefenta sun yi bacci. So take ta yi bacci ko da za ta samu salama Daga tunanin da ya addabi zuciyarta yake neman fasa mata ƙwaƙwalwa. Wani irin ciwo take ji da zafi irin wanda bata taɓa ji ba a zuciyarta. Da ƙyar ta iya miƙewa tana dafa bango, ta fito tsakar gida ta nufi wajen da aka ajiye firij, ta buɗe ta ɗauki ruwa masu sanyi har sun soma yin ƙanƙara, ta kafa bakinta tana sha. Amma sam bata daina jin wannan zafin ba. Ta juyo da jan ƙafa, jiri ya ɗebe ta, ta faɗi kan wani tiran tasa da yake ajiye. Ƙarar faɗuwar ne ya sa Abba da shi ma bacci ya ƙaurace wa idanun shi ya fito yana haska tsakar gidan da fitilar wayar shi. Subhanallah, Zahra, me ya faru? Ya yi maganar yana mai ƙarasawa wajen da sauri, ya tallafo ta yana kiran sunanta. Shiru, hankalinsa ya matuƙar tashi ganin idanunta sun kakkafe, babu kuma inda yake motsi a jikinta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.